لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin Juma'a na Professor Egondu, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Laraba 12 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. A jiya mun fara karatun cikin suratu Sad, kuma mun tsaya aya ta 8. Za mu tashi nan a unzila alaihi dhikru min bainina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب.
أم عندهم
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Tayyib, jiya mun karanta yadda ta kaya tsakanin mushrikan Makka da suka je wajen Abu Talib suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakata da ambaton gumakansu, su ma su dakata da ambaton abin bauta tai. Sannan da bayan sun fito daga wurin, cikin maganganun da suka yi sun cewa unzila alaihi dhikru min bainina, shin ma ta yaya za a ce shi kaɗai aka saukar sama da wahayi tsakaninmu, watan don mi an ka bashi? Sai Allah ce balhum fi shakkin min dhikri. A bar wannan magana ta me yasa aka bashi, su kansu shakku suka yi ga ambaton da suke cewa an bashi. Shi yanzu sun yadda an bashi ambaton ne? Muka yi magana dalilin da yasa suka yi wannan magana shine hasada, don me za a ɗauka a ba wane ba su aka ba ba. Sai Allah ya ce ballan ma yazuqu azab, bai ta batun su ba su ɗanɗana azaba ta bace suka je yadda take, don shi suke wannan musu, suke wannan jayayya. Sai Allah ya tambaye su sai ya ce am indahum khaza'inu rahmati rabbikal azizul wahhab, shin ko su adda taskokin rahama Ubangijinka al-azizu mabuwayi al-wahhab mai yawan ba da kyauta? Watan don me suke cewa sai an bawa ne? Wannan tambaya ce ga su mushrikan Makka da suke ganin don me aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallam su ba a ba su ba, don me aka zaɓai cikin mutane aka bashi manzanci. To tambaya ce gare su, tambaya ce ga duk mai hasada. Duk wanda Allah ya ba wani abu ya ji haushi, sai a tambaye shi a indahum khaza'inu rahmati rabbika, shin su ke da taskokin rahama Ubangijinka al-azizul wahhab wanda yake mabuwayi mai ba da kyauta? Ba kai adda abin da a tasko, ba kai adda taskokin da inda Allah ba, don haka baka isa ka ce abawa da kuka abawa ne ba. Wani na jin haushi, yanzu suna jin haushi don me an ka bawa ne manzanci ba a ba mu ba. Wani na jin haushi don me an ka bawa ne dukiya ba a bani ba, don me an ka bawa ne mulki ba a bani ba, don me an ka bawa ne ilmi ba a bani ba, don me an ka tadda mallamai cikin gidan suwa ne, don me an ka tadda masu mulki cikin gidan suwa ne, don me an ka tadda masu sarauta ko masu dukiya cikin gidan wane. Shine Allah ke tambaya, shin wanda ke haka shi ke da taskar Ubangiji da zai faɗa mai ga wanda nake so ka baiwa? A'a, ba shi ke da taskar Ubangiji ba, Allah ke da taska tai. Don haka Allah ka ba wanda ya ga dama abin da ya ga dama. Duk wanda ka ga an ba, da wanda aka ba manzanci, da wanda aka ba malanta, da wanda aka ba ambaton ƙwarai, da wanda aka ba dukiya, da wanda aka ba mulki, da wanda an ka ba wata baiwa, Allah shi ke ba wanda ya ga dama kuma shi ke ajiwa inda ya ga dama. Don haka shi ke da taskoki ne, ba kake da taska ta ba. Yanzu kana iya ganin wani ya tasarrufi da kuɗi ka ce inda kai ne da haka za ka yi. To innan duniya sai a ce ina ruwanka, ai ba dukiyarka ba ce. To bale ta Allah. Yanzu kana iya cewa ai na fi wani dubara, shi na da kuɗi amma na fi shi wayo inda ya kamata a kashe kuɗi. To za ka faɗi haka game da Allah, ka ce ni ni fi sani inda ya kamata a sa kaza, ni ni fi sani inda ya kamata a ba da manzanci, ni ni fi sani inda ya kamata a ba da mallanta, ni ni fi sani inda ya kamata a ba da mulki ko dukiya, ba naka ba ne, na Allah ne. Shi ke da taskokin rahamatai, kuma shine al-azizu, shine mabuwayi, da ya buwayi kowa ta ilmi ne da sani ne da ƙarfi ne, ba a cilasta shi ga yadda zai yi. Sannan al-wahhab mai yawan ba da kyauta.
Yana ba da kyauta ga wanda ya ga dama. Zaka duk wanda kaga, duk inda kaga Allah ya aje wata ni'ima, to nan addaidanta wanda ya iya, wanda adda taskokin, wanda al'azizu mabuwayi, wanda alwahabu mai yawan ba da kyauta, shi ya aje ta nan. Kakka yadda a same ka kana jayayya da Allah ta inda ya aje kaza. Duk wanda ya ba ka ce ka saki kawai. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. Sai Allah ce wa qad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan kabira, mulkan azima.
عظيمة.
Allah ce suna wa mutane hasara daga abin da Allah ya ba su. Allah ya zaɓi mutanen gidan Annabi Ibrahim, ya ba su mulki, ya ba su annabta. Don haka duk abin da kaga Allah ya bai, sannan bai inda yake bai, ba wanda yake so yake ba ba shine abin. Kaka ce ji wane, wane ya fi shi imani, wane wane ya fi shi ilimi, wane ya fi shi kusanci ga Allah, amma wane an ka ba. A'a, ya habu liman yasha'u ne, yana ba wanda ya ga dama, ba wanda yake so ba. Don haka don Allah ya ba wane dukiya, baka ce Allah ya kuskure ya ba wani dukiya, wani ya cancanta. To amma wani da ya ba dukiya so ne na ya kai? A'a, kawai ya ga dama ya ba shi ne. Wani Allah ya ba wani mulki, baka cewa Allah bai daidai ba, ga wanda ya fi cancanta da mulki, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu. A'a, kakkai haka ne. Sai a ce Allah shi ya ga dama ya bashi, amma ya fi son shi? A bai fi son shi ba. Mi Allah ya bayyana, yake bayyana yana so shine annabci da manzanci. Da abin da ya zo gadon annabci da manzanci shine ilimi, ya yi aiki da shi. Wanda Allah ya ba ilmi na ƙwarai, wanda Allah ya ba ilmin tauhidi, ilmin addinin musulunci, ilmin sanin shari'a, kuma yana aiki da shi, to alamu ne yana son shi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Amma shi yake sawa inda ya ga dama. Don haka da yawa wannan ciwon cutar tana cikin mutane da yawa. Za a taso unguwa ɗaya, baban suwa ne, gidan suwa ne, su adda kuɗi, shi adda waye, cikin direbobi ne sai Allah ya tadda babban mai kuɗi, sai waɗannan sai Allah ya mishe su baya. Kowace unguwa akwai irin wannan. Cikin waɗanda baranai, yara ne, sai Allah ya sa cikin 'ya'yansu ya tadda masu kuɗi, cikin 'ya'ya sai Allah ya durƙusar da su. To hakan Allah ya ga dama ya kuma haka na addaidai. Babu daidai in ba haka ba. Ba daidai ba ne a ce tunda wani ya gada shi za a ba. Don haka sai sarautar taso gidan suwa ne tun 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 tuni take, sai Allah ya ɗauke ta ya maishe ta gidan suwa ne. Kuma suwa ne suna gani Allah ya ɗauke sarauta daga wannan gidan da aka zo ya mai suwa gidan su wancan, kila tun daga kakan kaka ne na bakwai ba koma sarki ba, amma yau shi Allah ya ga dama ya ba, sai Allah ya ɗauka ya bashi. Mulki haka yake, haka dukiya take, haka ilimi yake. Sai a tadda wani gidan wani mutum wanda yake yukhrijul hayya minal mayyiti, baban shi asfala safili ne cikin mutane, cikin mabiya addini, sai Allah ya tadda shi yayi shi babban malami, yayi shi masani. Sai wasu ga faɗin wani ɗan gidan wani ne fa, yaushe sai ya ce ya san kaza, ya san kaza. Na san wanda aka kusa ba kashi ya tashi ya wa'azi, aka ce wani ne fa, yaga suna ganin wani ya isa ya wa'azi, wani mai kaza ba. To ba a haka nan. Allah shi yake ba da rahama ta, shi yake sa ta inda ya ga dama, kuma duk inda ya sa ta daidai ne. Zaka sai Allah ya ci gaba tambayar masu cewa a unzila alaihi dhikru min bainina, yanzu shi aka baiwa ba mu ba. Sai Allah ya ci gaba tambayar su wai saboda kasami gare su. Sai Allah ya ce am lahum mulku samawati.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب.
Jundu.
جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Sai Allah ya ci gaba ta baya ce am lahum mulku samawati wal ardi, ko suke da mulkin sama da ƙasa da su za su gaya min ga wanda zan ba ga wanda ba zan ba ba, su za su gaya min ga wanda ya cincinta. Mulkin sama da ƙasa nasu ne wa ma bainahuma, da abin da tsakani ne. Wannan tambaya ne ake wa su Abu Jahali, mutanen Makka da suke ganin don mi aka tadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka tadda manzanci da gida kaza ba su an ka ba ba, don mi an ka ba wani ba su ba. Sannan kuma tambaya ce ake wa duk mai hasada. Mai hasada yana da damuwa. Mai hasada a duniya zai rayu cikin wahala, cikin ƙasƙasci, zai damu cikin kullum yana ganin abubuwa sun tafi ba daidai ba, kuma lahira ya shiga wuta. Kaga akwai matsala. Lahira Allah ta sai tare da Yahudawa domin ɗabi'ar su ce hasada. Su fa Yahudawa saboda ɗaya hasada, saboda ɗaya ba mu ba. Yanzu wannan mutanen Makka nasu kaɗan ne. Su Yahudawa saboda ɗaya ba mu ba, su sun fahimta amma suka ƙibi. Su yanzu mushrikan Makka suna da wasu shubhohi, aja'al al-alihata ilahan wahidan, suna da wasu shubhohi, ma samina bi hadha fil millati al-akhirati. Su Yahudawa duk ba su da wannan shubhohi. Su yaqini sun san annabi ne daidai, amma ya za a yi cikin Larabawa Kuma in ka dibi yadda yanayin Madina yake, ka dibi yadda yanayin Allah ka kyauta ta yi. Yanzu Yahudawa shekara da shekaru sun ji cewa sun karanta za a aiko manzon ƙarshe wuri kaza, sai suka koma nan da zama. Don ɗai su kowa ya ta inda cikin su ne, to kowa waɗanne ne cikin su za su bi. Sai suka zamna tare da Larabawa, sai ya zan Larabawa ko bihin ba su sani ba, komi ba su sani ba. Balarabe ko suna ne bai iya rubutawa, Balarabe bai da littafi, Balarabe dutse yake bauta ma, Balarabe a bishiya yake bauta ma, gunki yake bauta ma. Su kun ba su bautar gunki, suna bautar Allah, suna da annabawa, sun san tarihin da ya wuce na baya. Duk abin da ya shige ma Larabawa kai su suka tambaya. Don haka Larabawa cikinsu ƙananan mutane ne, da Allah ya tashi sai ya sanya annabci cikinsu, sai a cikin Larabawa. To shine matsalar fa. Don me za a sanya cikin wa'annan ƙananan mutane, mu ba a sanya cikin mu ba? To wannan shine halin duk mai hasada. Don me za a ba wani ba a ba ni ba? Ka saba da yadda ma zuciyarka, duk wanda aka ba na yadda. Allah wane kabba, Allah na yadda na bi. Allah wane kabba, Allah duk yadda kai shi a daidai. Haka ya kai mai hasada. Sai Allah ce am lahum mulku samawati wal ardi, ko su suke da mulkin sama da ƙasa da za su gaya min waye kamata in ba manzanci, kuma bainahuma, da abin da a tsakanin su. To in sun ce su adda su, falyartaqu fil asbab, su hau sama mu gani, su kama sababi su tafi sama, tunda sama tasu ce inda ake zuwa da wahayin nan, tunda ƙasa tasu ce, tunda abin da a tsakanin sama ne, to su kama sabubba na zuwa sama mu gani za su iya tafiya. Sai Allah ya kaskastar da su, sai ya ce jundun ma hunalika, ya ce kaga waccan rundunar da kake gani, hunalika, in an ji yaƙin Badar, mahzumun, waɗanda za a samu nasara ne duk za a wace su, min al-ahzab, cikin kungiyoyi. Su waɗannan ma maganar da suke yi, su ƴan ƙungiya ne ƴan ƙarama wadda ba sai an tahi sama ba, ba sai sun yi jayayya da Allah ba, a nan ƙasa ma za a walakanta su. Don haka ma hunalika, wasu malamai sun fassara da cewa yajen yaƙin Badar ne. Wasu malamai sun ce a'a, in dai suka tafi zuwa sama ne to za su gane ba su da wayo, a can za a murƙushe su a dawo da su ƙasa. Watan duk dai Allah yana nuna cewa wa'annan mutanen ƙananan mutane ne, mutane ne wa'anda ba su mallaka komai, zaka ba su sun ka cincinta su faɗi wa ya kamata a ba manzanci ba. Inda Allah ya sa manzanci ne, ya san inda ya sa manzanci ne kuma ne fi cancanta. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin wa'anda suka fi su, wa'anda suka wuce suka yi kangara. Allah ya siffanta muna har al'ummomi guda shidda. Allah ce kazzabat qablahum.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب.
In kullu.
إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Allah ya ce ai ba wa'annan mutanen Makka ba da suka tashi suna wannan fushin. Kazzabat qablahum qaumu nuhin, mutane annabi Nuhu kafin su sun ƙaryata kuma sun fi su ƙarfi, kamar da za mu ji Allah ya faɗi. Mutanen annabi Nuhu sun fi su ƙarfi, sun fi su duk abin da ake, amma suka ƙaryata su ma nasu annabi da aka aiko musu. Wa adun, da adawa, su ma sun fi su ƙarfi, su da suke cewa man ashaddu minna quwwa, wai waye kai mu ƙarfi, su da yanituna minal jibali buyutan, wanda sai da su iski babban dutse kawai su sassaka su hidda taga da ƙofa. Da haka saboda ƙarfin su dutse babba suke sassaƙawa su fidda tagogi da ƙohohi saboda ƙarfin su. Sai Allah ce to su ma sun ƙaryata. Wa fir'aun, haka nan mutanen fir'auna, zul autad, ma'abuci turaku, wanda shi in mutane suka saba mai a manyan turaku yake sa a daddaure su a dinga azabtar da su. To duk waɗannan guda uku sun ƙaryata. Wa samudu, da na hudun su samudawa, su ma sun ƙaryata. Wa qaumu lutin, da mutanen Annabi Ludu, su ma sun ƙaryata da suka ƙaryata, na biyar kenan. Wa ashabul aikati, da mutanen bishiya, mutanen Annabi Shu'aibu, su ma sun ƙaryata, su ne na shidda. Sai Allah ce ula'ikal Ahzab, kaji manyan ƙungiyoyi kenan, ba irin waɗannan ƙanana ba na mutanen Makka. Wata wannan don raddi ne, martani ne ake ta mai san musu cewa hasadan da kuka yi da cewa kuka cancanta, wani bai cancanta ba, a unzila alaihi dhikru min bainina, ku fa ba ku adda zikir ɗin nan ba, ba ku adda sama ba, ba ku adda ƙasa ba, ba ku iya komai. In ku adda sama da ƙasa ku tafi mana, kuma da za a samu nasara akan ku ranar Badar, ko kuma ku da in kuka ce za ku je sama nan take za a murƙushe ku, ba za ku samu iya kaiwa ba. Ku da a ƴan ƙananan ƙungiyoyi ma a duniya an yi mutanen annabi Nuhu, an yi muta Adawa, An yi mutanen Fir'auna, an yi Samudawa, an yi ashabul aikati. Wa'annan su an manya-manyan ƙungiyoyi, amma dukkaninsu sai Allah ce in kullun illa kazzabar rusula, dukkaninsu su ma sun ƙaryata manzanni, fa haqqa iqab, sai azaba ta tabbata gare su su duka. To idan aka gama da su, to ku ba za ku yi wuya a gama da ku ba. Don haka abin da kuke ba abin ƙwarai ne kuke wa kanku ba, in kun tuba ya fi muku. Kuma kamar da muka faɗi da wannan da duk wani mai hasada mai ganin cewa mista aka ba wani, akwai wani wanda aka ba wanda ya fi wani kafin kai, wasu da suka fi ka girma, da suka fi ka duk abin da kake ji kana da shi, sai ya kasance su ma sun irin wannan hasada, kuma aka wuce da su, ya kasance cewa ba su iya komai, ba su iya canza abin da Allah ya nufa ba. Don haka mutanen Makka Allah ya musu raddi mai ƙarfi a cikin wannan ayoyin. Allah ya nuna ba su isa ba, Allah ya nuna ba su kai ba, Allah ya nuna shi yake raba rahama ta yadda ya ga dama, shi yake ba da manzanci ga wanda ya ga dama. Don haka yau mu guji hasada jama'a, mu guji hasada. Hasada tana fitowa har ga bakin wasu, sai su furta maganar da take saman musu, ai ta daga nan duniya su ta samun kaskasci. Wani a ce an ba wani sarauta, yadda ta ce wa zai ba wani sarauta, wa ya isa, kuma Allah ya tabbatar da sarautar ga wani. A biyo gida ne ana busa algaita, babu yadda zai yi, shi da Allah ya ba shi yabba. Wani ya ce wa Allah zai ba wani mulki, wa Allah kuma ya bashi. Wani ya ce ina su wani, ina ba zai yi wani ya yi kuɗi ba, kuma ya ga ya yi kuɗi. Haka mallanta ga yana muna ta gani, duk wanda ke shiga cikin al'umma yana ganin wannan a ko'ina. Mutane suna ganin cewa don mi Allah zai ba wani, har su kai furtawa. Ba su cewa don mi Allah zai ba wani, cewa suka don mi wani zai samu, wani ya isa ya samu, wani bai kamata ya samu ba, a tunaninsu, a hankalinsu. Sai ka ga mutumin da bai iya rubutu ba, bai iya karatu, bai iya komai, Allah ya ɗauki dukiya ya bashi, babu certificate ko ɗaya. Sai wani ya gaya aka yi haka, ni karanta economics, ni sai da tattalin ya za a yi, wani kaza, a'a, wani Allah ya ga dawa ya ba ya ba. Wannan muna gani da yawa, kowa yana gani. Sai wani ya dinga gani kai wani bai iya sarrafa abin nan yadda yake abin nan ba, hawan dokin maciji ko wanda ya iya hawa kwaɗo shi ya iya hawa, shi adda abi bai iya maciji da ya iya hawa kuma bai da shi ba, shi Allah ya ba ba. Don haka jama'a mu guji hasada, ba ta da kyau. Duk wayannan ayoyin masu hasada ne Allah yake wa raddi. Sai Allah ya ce mai gaba.
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
Wa ma yanzuru haula illa sayhatan. Allah ya ce ma yanzuru haula'i, wa wayannan mi suke jira? Wasu suka ce wayannan su ne waɗancan da aka ambato, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da mutanen Fir'auna da Samudawa da ashabul aikati da waɗanda aka ambato baya. Aka ce yanzu fa babu abin da suka jira illa sayhatan wahidatan, sai dai ayi bushi guda su taso, malaha min fawaq, kuma wannan bushin ba za a wuce shi ba, dole za a yi wannan bushin, shi kawai suke jira. In wannan bushin ya tabbata sai su tashi. Wasu suka ce a'a, abin da ake ne mutanen Makka ne, su babu abin da suka jira illai ayi bushin ƙaho da su da sauran mutanen duniya duk su mutu su koma ga Allah, sai dubara ta yanke. Bayan Allah ya gama magana da su, sai Allah ya dawo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qalu rabbana ajjil lana qittana, yana magana akan su.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
Allah ya ce wa qalu, wayannan mutanen Makka saboda hasadarsu da tsananin ƙiyayyarsu suka dinga cewa rabbana ajjil lana qittana, ya Allah ka gaggauto muna da azabar da yake muna alƙawari. Ba alƙawarin azaba ake muna, Allah ka gaggauto muna da ita qabla yawmil hisab. Ba Allah ya ce abin da ake jira ayi busan ƙaho ba, su suna cewa a kawo wannan azaba kafin ranar da za a yi hisabi, a ɗanɗana musu ita a duniya. Mun ke da Abu Jahal yayi da Zaqqum ko ya ce kaza, to suna gaggautowa da azaba. Wa yasta'jilunaka bil sayyi'ati qabla al-hasana.
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات.
Kuma suratul Ankabut wa yasta'jilu
ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب.
walaula ajalun musamman. Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azab, suna gaggauta a zo musu da azaba, suna gaggautawa. Wannan alama ce ta rashin imani. Ba a cewa Allah ya gaggauto da azaba.
Allah ya ce walaula ajalun musamman laja'ahumul azabu wala ya'tiyannahum, cewa ba don wani ajali da Allah sai sannan zai yi ba, to da ya zo musu da ita da gaggawa, amma kuma tana nan ta yi. Saboda haka wannan siffa ce ta kafirai shi suka cewa ajillana qittana qabla yawmil hisab. Ya Allah, in gaskiya ne wannan abin, a kawo mana azaban nan da kake faɗi, wai mista kake cewa sai an je can, a zo da ita nan mana. To ko musulmi an hana yayi addu'a azabar da Allah zai yi mai lahira, Allah ya mai ita duniya. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Anas bin Malik, Allah ya kara mai yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ada rajulan minal muslimina, cewa Annabi sallallahu alaihi ya je ziyara ta dibiyan mara lafiya ta wani daga cikin musulmi. Kada khafata, mutumin ya rame, fasaqara mithlal farhi, har ya koma kamar dan tsuntsu, wata ya rame jikin yayi dan ƙarami. Fa qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gane cikin wannan yanayi sai ya ce hal kunta tad'u bi shay'in, ko ka kasance kana wata addu'a ne, wannan ciwon naka akwai wata alama, wata addu'a kake, aw tas'aluhu iyyahu, ko kana roƙon Allah irin wannan ciwon ne ya sauka gare ka, watan ciwon ka kamar wanda ya roƙi Allah ya sauko san mai shi, ga ka duk kaya ne, akwai alama addu'a ce aka ansa gare ka. Qala, sai ya ce na'am, haka ne ya Rasulullah. Kuntu aqulu, na kasance ina cewa Allahumma ma kunta mu'aqibi bihi fil akhirati, ya Allah duk azabar da ka aje min a lahira fa ajilhu li fid dunya, Allah ka gaggauto bai ta cikin nan duniya. To shine da azabar ta zo ta yi yawa, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce subhanallahi la tuqiquhu, ai baka ima azabar Allah, aw la tastati'uhu, ko kuma baka imata. Afala qulta, misa baka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ai haka ya kamata, wannan addu'a ya kamata ka dinga yi. Don haka mutum baya cewa azabar da ka aje lahira don ka yi mai, Allah ka kawo ita nan duniya, ya kamar imani ne, in je lahira sai in ji daɗi. A'a, ka roki Allah da duniya da lahira duk ya baka mai daɗi. Babu mai iya ɗauka azabar Allah. Azabar Allah ta duniya ko ta lahira, to ɗan adam ba su iya ɗaukar ta. Don haka mutum baiwa kai ɗai addu'a da azaba, ko cewa in ba haka ba ne Allah ya yi min kaza, in ba haka ba ne kaza nake, duk waɗannan abubuwan athar sun zo suna hana mutum ya yi irin wannan addu'a. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Allah ya gama magana da su sai ya ce isbir ala ma yaquluna.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Ci gaba.
إنا سخرنا معه إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورة كل له أواب.
Inna sakharna aljibala.
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri daga abin da suke faɗi. Wannan an kawo gaba mai wahala ta haƙuri. Annabi sallallahu Allah ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kai haƙuri da abin da suke faɗi. Bakan magana ta fi komi zafi. Kaga cewa kana iyawa fa yanzu na iya musu addu'a a saukar musu azaba. Allah fa ya aiko ni da kai ne, na zo wa'annan mutane ba littafi gare su ba, wa'annan mutane ba wahayi gare su ba, amma suna irin wannan ƙaryatawa. Don haka kai ma za a ƙaryata ka ko akan lamarin duniya ko akan lamarin lahira. Za a gaya maka bakan magana. Haƙuri da jure ma bakan magana ya fi komai lada, kuma ya fi komai lada, kuma ya fi komai wahala. Don shi haƙuri yake kasuwa kashi uku kamar yadda kuka sani. Haƙuri na farko mafi sauƙi shine haƙuri akan ibada. Yanzu yin haƙuri akan kai sallah wannan yana da sauƙi. Yin haƙuri akan azumin nan kaga sai haƙuri azumi, amma duk da haka yana da sauƙi. Yin haƙuri akan haka yana da sauƙi. Abin da ya fi shi wahala shine yin haƙuri daga saba ma Allah. Saboda yanzu yadda masallacin nan ya cika haka, yadda masu azumi kace ka tara masu azumi Sakkwato an je masallacin Juma'a kaga sun cika, duk sun zo wajen bauta Allah ne, sun yi haƙuri su yi bauta Allah. Amma ka ce cikin su wane ne bai sata, wane ne bai zage-zage, wane ne bai giba, wane ne bai zina, wane ne bai shan giya, wane ne bai cin haram, to za ka an dinga rage ɗari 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 ɗari, ana rage ɗaya kaɗan. Saboda Yin bauta ma Allah ya fi sauƙi akan kamewa daga saƙon Allah. Kowa za a iya cika masallaci, kowa ya je ya yi sallah, za a iya kowa ya ɗauki azumi ya kai, za a iya kowa ya ta aikin hajji ya cika. Amma yin haƙuri daga kamewa daga saƙon Allah sai ‘yan kaɗan. To shi kuma haƙuri da shi wahala shine irin wannan haƙuri da cutar da mutane suke ma, shine as-sabru al-qada'i wal qadar, haƙuri daga ƙaddarorin Allah da abubuwan da ya rubuto. Domin duk wanda ya zalunce ka ko ya cuta ma ko ya gaya ma bakan magana, abu na farko da zai saka haƙuri ka tuno da Allah ya ƙaddaro za a yi haka. Annabawa ma Allah ya ƙaddaro a gaya musu, annabawa ma Allah ya ƙaddaro an cutar da su. To wannan haƙurin ya fi komai tsananin wahala. Don shi inna ma yuwaffa sabiruna ajruhum bighairi hisab, su babu lissahi ake ba masu haƙuri ladarsu. Don haka mu ta haƙuri da juna, miji ya yi haƙuri da mata ta, mata ta yi haƙuri da mijinta, shine wannan haƙurin da ake nufi yake da wahala. Maƙwabci ya yi haƙuri da maƙwabci ne, ɗan uwa ya yi haƙuri da ɗan uwa ne, abokin kasuwanci ya yi haƙuri da abokin kasuwanci ne, wannan ya zalunce shi yau, wancan ya zalunce shi yau. To haƙuri da irin waɗannan abubuwan da suke zuwa daga mutane, kake ganin kana iya ramawa, kake ganin ni ma fa ina iya gaya ma irin wannan magana, ni ma fa ina, shine isbir alama ya quluna, ya haƙuri da abin da suke faɗi na magana, su faɗi kaza, su faɗi kaza. Wadhkur abdana Dawuda, ka tuna bawanmu Annabi Dawuda, zal aidi, ma'abuci ƙarfi, wanda Allah ya ba ƙarfin ibada, Allah ya ba ƙarfin aiki. Innahu awwab, ai shi Annabi Dawuda nan duk ƙarfin da Allah ya bashi to mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Annabi Dawuda a wannan al'umma an yi ta cewa mai koyi da shi, kuma Allah ya ta gaya muna falalatai, Annabi sassan ya ta gaya muna falalatai, an yi ta nuna muna mu yi ibada irin tashi. Duk kusan hadisin da yake cikin Bukhari da Muslim daga Abdullah bin Amr, Annabi sassan yake cewa habbu siyami ila Allah siyamu Dawud, wanda ke nuna ƙarfi ne, kuma wanda ke nuna ma'abuci ƙarfi ne da Allah ya ce ya bashi ƙarfi, cewa mafificin azumi shine irin azumin Annabi Dawud. Ya Annabi Dawud ke azumi, kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, ya kasance yana azumi yau ya sha ruwa gobe. Kaga yanzu yadda ake zafin nan, yadda ake a ce rayuwarka gaba ɗaya kai azumi yau ka sha ruwa gobe, yanzu lissafa ka kai yau 12 saura kaza saura kaza, a ce ko haka za a ɗorewa a ta tafiya. Wani sitta Shawwal ma da kyar yake yi, in dai ba an ce wajibi ba ne abu, in dai ba waje ba aka ce ba, to shi ya bar shi. To Annabi Dawuda ya yi azumi yau ya sha ruwa gobe, alama ne da ke nuna cewa Annabi Dawuda mai ƙarfi ne. Wa kana wa habbu salati ila Allah salatu Dawud, mafi soyuwar sallah ga Allah ita ce sallar Annabi Dawuda. Kana yanamu nisfal layli, ya kasance yana bacci rabin dare, wa yaqumu thuluthahu, ya tashi ya qiyamul layli 1/3 na dare, wa yanamu sulusahu, ya yi bacci 1/6 na dare. Wata in dare awa 12 ne, to zai kwanta farko ya yi bacci na awa 6, sannan ya tashi sai ya yi sallah ta awa 4, sannan sai ya koma ya yi bacci na awa 2. Wata ya yi bacci, ya yi sallah ƙarshen dare, tsakiyar dare zuwa ƙarshen dare. Haka Annabi Dawud alaihi salatu wassalam yake sallah. Don haka Annabi Dawud an yabai da abubuwa da yawa cikin wannan al'umma, kamar yadda hadisai da yawa suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kuma mun karanto da ku ba da dadewa ba a cikin suratul Saba, wala qad ataina Dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma'ahu wat tayra wa alanna lahu al-hadid. Kaga iyaka ƙarfi kenan, wa alanna lahu al-hadid, an tausasa mai ƙarfi. Zaka bai buƙatar screwdriver, bai buƙatar hama, da hannu yake lanƙwasa ƙarfe, lanƙwasa ƙarfe. Allah ya ce animal sabighatin, zaka aikin da yake aikin sulki yake na yaƙi daga sama zuwa ƙasa. Animal sabigati, sai Allah ya ce wa qaddir fis sardi, yana auna notu da kusa sai daidai girma ne, bai bari ya kasance notu da yake sawa ya kasance ya fi kusa girma ko bai kai kusa girma bai ansa. Animal sabighatin wa qaddir fis sardi, kuma me wa amalu saliha. Kaga wannan aiki shine na sallar da yake da tsayuwar dare da yake, shine ake yi ba yadda yake da ƙarfi wajen tafiyar da ƙarfe, yake da ƙarfi wajen yin wa'annan abubuwa, haka yake da ƙarfi wajen ibada. Shi ma dukkanin su ƙarfi ne yake da shi, alaihi salatu wassalam. Yace Annabi sallallahu alaihi ya ce ma kana ahadun ma akala ahadun ta'aman qattu khairan min an ya'kula min amali yadihi. Babu wanda ya ci abinci da ɗai wanda ya fi alkhairi kamar wanda ya aikin hannu ya samu abinci. Wa inna nabiyallahi Dawuda kana wa inna nabiyallahi Dawudu kana ya'kulu min amali yadihi.
Hakika annabin Allah Annabi Dawudu ya kasance yana ci daga abin da hannu ne ya aikata. Annabi Dawud alaihi salam duk da haka shekaru ɗan kaɗan Allah ya ɗiba mai zai yi a rayuwa. Gaba ɗaya shekara 40 ɗai Allah ya ɗiba zai yi. Kuma Annabi Dawuda ya kasance yana da sauti mai kyau. Shi komai da Allah ya mai ƙarfi ne, ga ƙarfin jiki, ga ƙarfin aiki, ga ƙarfin mulki, kamar da cewa shaddadna mulkahu, ga iya magana, sannan kuma ga kyawun siffa. Annabi Dawuda mutum ne mai kyau, har da hadisi nan kan ta muka da Annabi Adam ya ga duk iya ne cikin su Annabi Dawuda ya burge saboda kyawu ne. Kamar yadda hadisi ya inganta da isnadi ingantacce wanda Ibn Hibban ya fidda shi, akwai shi cikin Sunan Tirmidhi daga Abu Hurairah, Allah ya kara mai yadda. Yace lamma khalaqa Allahu Adama, lokacin da Allah ya halicci Annabi Adamu, wa nafakha fihi ruha, ya busa ma Annabi Adamu rai a ƙasa, sai Annabi Adamu yayi atushewa. Faqala, sai ya ce alhamdulillahi, fa hamidallaha bi idnillahi, sai ya gode ma Allah da izinin Allah. Faqala lahu rabbuhu, sai Ubangiji ne ya ce ma yarhamuka rabbuka ya Adam, Ubangijinka ya ma rahama ya kai Annabi Adam. Izhab ila ulaika mala'ika, tafi ga mala'iku can, ila mala'in minhum julusun, ga wasu da yawa can cikin su, wata ƙungiya ta mala'iku can zamne cikin su, fasallim alaihim, kai musu sallama. Faqala, sai ya ce assalamu alaikum. Da ya zo sai ya ce musu assalamu alaikum. Faqalu wa alaikumus salam wa rahmatullahi, suka ce wa alaikumus salam wa rahmatullahi. Thumma raja'a ila rabbih, sai Annabi Adamu ya dawo zuwa ga Ubangiji ne. Faqala, sai Ubangiji ya ce mai hadhihi tahiyyatuka wa tahiyyatu banika bainahum, wannan shine gaisuwarka da gaisuwan mutanenka, ƴaƴanka da za su zo tsakaninsu wasu wasu, da irin wannan gaisuwa za su dinga yi ma juna. Tayyib, sai Allah ya ce ma Annabi Adamu, sai Allah ya gwada ma Annabi Adamu zuri'a ta yi gaba ɗayansu. Allah ya gwada mai su, don ya ce mai zuri'a ka gaba ɗaya da wannan za su dinga sallama. Da ya gaya mai sai ya ce ai rabbi ma ha'ula'i, su wane waɗanda ka gwada mai haka, mutane na ga irina da yawa. Faƙala ha'ula'i zuriyatuka, sai Allah ya ce mai wannan ai zuriyarka ce, duk ɗiyanka ne. Fa idza kullu insanin minhum maktubun umruhu baina ainihi, sai ga kowa ne, sai Annabi Adam ya ga kowa an rubuta shekaru ne ga goshi ne, a rubuta wannan zai shekara 100, wannan zai shekara 50, wannan zai shekara 70. Fa idza fihim rajulun abwa'uhum aw min abwa'ihim, wannan shine muhallu shahid. Sai ga wani mutum duk ya fi su haske, ko kuma yana cikin wanda ya fi su haske, duk dukansu yana cikin wanda suka fi haske. Lam yuktab lahu illa 40 sana, amma ba a rubuta ba komai bisa shekara 40. Faƙala, sai ce ya rabbi, sai Annabi Adam ya ce ya Ubangiji, ma hadha, menene wannan? Qala hadha ibnuka Dawud, sai ka ce wannan dan ɗanka ne Dawud alaihi salam. Wa qad kataba Allahu umrahu 40 sana, Allah ya rubuta mai shekara 40 ɗaya zai yi a rayuwa. Abin da ya jawo hankalin Annabi Adamu ganin kyawu ne, ba shi fi kowa cikin ƴaƴan kyawu cikin ƴaƴan Annabi Adamu ba, amma da ƙananan shekaru ne ya ga an rubuta mai shekara 40 ɗai. Qala ay rabbi zidhu fi umrihi, ya ce ya Ubangiji a ƙara mai cikin shekaruna. Qala zalika alladhi kuntu katabtu lahu, ka ƙara mai cikin shekarunka Allah, ka ƙara mai 40 su yi mai kaɗan. Sai Allah ya ce shekara 40 ne rubuta mai. Qala fa inni qad ja'altu lahu min umri 60 sana. Sai Annabi Adam ya ce to ni a ɗibi 60 cikin nawa a ƙara mai ya Allah, ya cike shekara 100. Qala anta wa zaka, kai yadda da ayi haka? Annabi Adam ya ce eh. Sai Allah ya ce uskunul janna, to shiga aljanna, kuma aljanna ci gaba da zama. Fasakana aljannata, sai Annabi Adam ya ci gaba da zama aljanna, ma sha Allah, har aka daɗe lokaci mai tsawo. Thumma uhbita minha, sannan aka fidda shi daga aljanna zuwa ƙasa. Wa kana Adamu ya'uddu li nafsihi, Annabi Adamu ya kasance yana lissafa ma kai ne, saura shekara ta kaza, saura shekara ta kaza. Fa atahu malakul maut, sai mala'ikin mutuwa ya zo mai. Fa qala lahu ya Adam qad ajilta, ya ce ya Adam lokacinka ya gaggauto, lokacin ɗiban ranka yayi. Yace qad kutiba li alfu sana, sai ce a shekara 1000 aka rubuta min, ya zaka zo yanzu na shekara 940 ka ce in tafi? Qala bala, ya ce haka ne, walakin naka ja'alta libnika Dawuda minha 60 sana, ka ɗauki 60 aika ba Dawuda, saura 940 su ne suka cika. Fajahida, sai yayi musu, ya ce bai yi da kowa ba, bai bashi ba. Fajahidat zuriyatuhu, sai zuriya ta suka dinga musu, don shi ɗan adam ya ta musu, ashe ya gado ne.
Wa nasiya, annabi ya ce sai Annabi Adamu ya mance. Fa nasiyat dhurriyyatuhu, sai zuriya tai su ma suka mance. Fa yawma idin umira bil kitabati wa shuhud. Tun lokaci aka ce to duk wanda ya alƙawari a kafa shaidu a rubuta, kada ya zo ya yi gado ya ci shi kuma ya zo ya ce a shi bai yi da kowa ba, bai ce a ɗibi komai ba. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala yayyabi annabi Dawud da wannan yabon da ya yi mai, ya ce zal'aidi, mai ƙarfi ne, mai ƙarfi ne, ƙarfin ibada, ƙarfin mu'amala, ƙarfin sana'a, ƙarfin haƙuri. Sai Allah ya ce innahu awwab, kuma mai yawan komawa ga Allah ne. Kun ga an koya mana sallah irin ta annabi Dawud ta qiyamul layli, an koya mana azumi irin na Annabi Dawuda, sannan kuma ga wani abu shine salatul duha, ita ma sallah ce ta annabi Dawud. Kamar yadda nan Allah ya ce innahu awwab, hakika mai yawan komawa ga Allah ne. Sai Allah ya ce inna sakharnal jibala ma'ahu, mun sawwake mai duwatsu tare da shi suna tafiya, duk inda yayi duwatsu yana tasbihi, duwatsu na amsawa, yusabbihna, suna yin tasbihi tare da shi, bil ashi da dare, wal ishraq da kuma lokacin fitowar rana. Abdullahi bin Abbas ya ce ya daɗe bai gane wace sallah ce ake ta lokacin fitowar rana ba, kamar yadda Imam Tabari ya fi suwa daga hanyoyi guda biyu wanda suke tukewa ga Ummu Hani. Asalin hadisi na cikin Bukhari. Tace Abdullahi bin Abbas kana la yusalli duha. Abdullahi bin Abbas ya kasance da baya sallar duha, baya sallar duha. Qala fa adkhaltuhu ala Ummi Hani. Abdullahi bin al-Harith bin Nawfal shi ke ba da labari, yake cewa Abdullahi bin Abbas ya kasance da Abdullahi bin Harith bin Nawfal da Abdullahi bin Abbas da Ummu Hani duk 'yan gida guda ne, duk Ahlul Baiti ne, duk 'yan uwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Sai yake cewa sai ni shigar da Abdullahi bin Abbas ga Ummu Hani, ƴan uwa Ali bin Abi Talib. Fa qultu, sai nace akhbiri hadha bima akhbartini bihi, ki ba wannan labari. Yanzu Abdullahi bin al-Harith bin Nawfal shi yake ce ma Ummu Hani ki ba wannan labari, shine Abdullahi bin Abbas, da irin labarin da ki bani. Fa qalat Ummu Hani, sai Ummu Hani tace dakhala alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yawm al-fath fi baiti. Annabi sallallahu alaihi ya shigo mini gidana radda aka yi fatahu Makka. Fa amara bima'in fasubba fi qas'atin, sai ya umarci ruwa aka zuba mai su ga akushi. Thumma amara bi thawbin, sannan ya yassa wani tufafi aka killashe shi da shi. Fa akhadha baini wa bainahu, sai ya sa wannan tufafin yayi shamaki tsakanina da shi. Faktasala, sai yayi wanka a cikin wannan akushi ko wannan ƙaryar. Thumma rasha nahiyatal baiti, sannan ya yayyafa ruwan a gefen gidana. Fa salla thamani raka'atin, sai annabi yayi sallah raka'a 8. Wa dhalika min ad-duha, wannan tana cikin sallar duha. Qiyamuhunna wa ruku'uhunna wa sujuduhunna wa julusuhunna sawa'un min qarib, da tsayuwarsu da ruku'insu da sujudarsu duk kusan daidai da daidai ne. Fa kharaja ibn Abbas, sai da Abdullah ibn Abbas ya ji haka, dama yana ganin cewa babu wata sallar duha da aka yi. Da ya ga haka, fa kharaja wa huwa yaqulu, sai ya fita yana cewa laqad qara'tu ma bainal lawhaini, na karanta alqur'ani daga farko har zuwa ƙarshe na yi, ma araftu salatar duha, a cikin qur'ani ban ga inda aka ce ai sallar duha ba, illa al'ana, sai yanzu da Ummu Hani ta bani labari, yusabbihna bil ashiyyi wal ishraq. Na gane sallar isha'i can, ashe wal ishraq ɗin nan da ake nufi ashe sallar duha ne. Kuntu aqulu aina salatul ishraq, Abdullahi bin Abbas na kasance na cewa ina sallar ishraq take. Thumma qala ba'dahunna salatul ishraq. Sannan bayan haka ya ce salatul ishraq nan da aka faɗi a ce ita ce salatul duha. Allah ya ce yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq. To na san sallar isha'i, kuma duk cikin sallolin da aka yi ban san sallar da aka yi rana ta fito ba, amma yanzu da Ummu Hani ta gaya mini, to sai ni gane wannan ayar da Allah ya ce yusabbihuna bil ashiyyi wal ishraq, suna wa Allah tasbihi, suna wa Allah sallah bil ashiyyi lokacin isha'i, wal ishraq da kuma lokacin duha. Baka ita ce innahu awwab, mai yawan kuma ga Allah. Don shi annabi sallallahu alaihi ya kira sallar duha salatul awwabina, sallar masu yawan komawa ga Allah. Zaka samu lokaci ya kasance kana sallar duha. Annabi bai dawwama ba, ko da yaushe yana yin ta. Don shi aka samu wasu sahabbai sun yi inkarin ta, wasu sahabbai sun tabbatar da ita. Ga Ummu Hani ta tabbatar da ita, Abu Hurairah radiyallahu anhu shi ma ya rawaito tabbatar da ita. Sannan kuma ga wasu daga cikin sahabbai, kamar Ummu Hani ta gani, Abdullah bin Abbas shi ma ya dawo akan ta, ya kasance yana yi.
Sai Allah ya ce wa tsaira, haka nan tsuntsaye, mahshuratan, su ma ana koro ma Annabi Dawud su in ya tashi. Kullun lahu awwab, dukkaninsu suna komawa ga Allah, ga Allah da suka koma suna mai da lamarin su, suna ta tasbihi. Kuma Annabi Dawud ma in ya dawo sai su ma su dawo tare da shi zuwa gida. Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, kuma muka karfafi mulkin Annabi Dawud, ya kasance mutum mai ƙarfin mulki mai hikima. Idan Annabi Dawud aka zo inda shike husuma tsakanin mutane guda biyu, idan ya ɗage ƙara ya ce zuwa gobe, to da daddare sai Allah sai ya yi mafalki hukuncin da zai yi, sai ya ce ayi kaza. Wata wasu mutane guda biyu sun zo inda shike akan husumar wani abu, ya ɗage ƙara gobe ya ce su dawo. Suna dawowa sai ce wannan kashe shi za a yi. Sai ce ya nabi Allah Dawud, don me za ka kashe ni? Wallahi abin da yake zargina da shi ban aikata haka ba. Sai ce lalle lalle hukuncin ka hukuncin kisa ne, saboda na kwanta mafarki Allah ya nuna min hukuncin ka hukuncin kisa ne. Sai ce to in haka aka yi, zan gaya ma dalilin da Allah ya sa mu hukuncin kisa shine wannan mutumin da muke wannan musu akan wannan abin da shi, ni kashe mahaifin shi amma babu wanda ya sani. To wannan hukuncin ce na kashe mahaifin shi shine Allah ya zartar akai da yanzu. Shine Allah ya ce wa shaddadna mulkahu, mun ka karfafi mulkin shi, mun ka gaya mai ga hukuncin da zaka yi, shine mun karfafi mulkin. Don haka da daddare sai mu ce ga abin da hukuncin da zaka yi in an jima. Kuma wa atainahu al-hikmata, kuma mun bashi hikima wajen zance, hikima wajen hukunci, hikima wajen zartar da ayyuka ne. Ji hikimar da Allah ya bashi, bai kasance yana yin azumi kullum ba, sai kasance yayi yau ya sha ruwa gobe, yayi yau ya sha ruwa gobe. Kuma kai azumi ne shine na ƙarshe. Sai Allah ce wa faslal khitab, kuma Allah ya bashi iya rarrabe zance, in yana magana ana fahimtar magana ta tana hitowa da hikima. Wasu malamai suka ce faslal khitab shine amma ba'du, shi ya fara ƙirƙiro amma ba'du. An yi magana an kai wata gaba sai a ce amma ba'du, bayan haka, bayan wannan ya wuce to ga abin da zai biyo wa. Daga nan masu huɗu ba sai suka ara su ma ya kasance suna, saboda cikin fasalar khitab da Allah ya ba Annabi Dawud, shi ma ya kasance suna amma ba'adu cikin hudubobin su. Shine wa atainahu hikmata, mun ba Annabi Dawud da hikima, wa faslal khitab, kuma mun ba shi iya rarrabe zance. A karatun da za mu tashi gobe da yadda Allah za mu ji wani hukunci da aka yi, kuma a nan hukuncin sai Allah ya kuskurantar da shi, kuma da ya gane kuskure ne kuma ya dawo ga Allah, duk domin dai ya nuna cewa mutum ne wanda Allah ya ba ƙarfi, mai ƙarfi shi ka kuskure. Duk gobe za mu yi bayani, kai kuskure kai saurin dawowa ka ce na yarda da kuskure na, yana cikin ƙarfi. Wani yana da raunin da baya so a ce ya yi kuskure, don haka bai yarda. Amma Annabi Dawud yana da wannan, kamar da Allah zai ba mu labari a inda za mu tashi gobe in Allah ya yarda. A nan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littattafan mu. Yau ba za a yi neman taimakon marayu ba a nan, dama za mu dinga in kwana biyu sai mu tsallake kwana ɗaya, amma dai ga masu kallo da saurare duk za a ci gaba. Kuma akwai abin da aka samu, za a zo a karanta abin da aka samu. Kuɗin da aka samu jiya sun fi kuɗin da aka samu shekaran jiya, tsakanin jiya zuwa yau sun fi da aka samu tsakanin shekaran jiya zuwa jiya. Don haka account number ɗin da ake ba da tallafi shine 000 158 2488, 000 158 2488. Jaiz. Bismillah. Fara karanta waɗanda suka ba da taimako.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alheri. A kamar da aka bayani jiya cewa wanda suka karanta suka ba da taimako daga naira 5,000 zuwa sama ake karantawa. Amma akwai sauran da ke ba su a ƙasan haka saboda yawa da kuma lokaci sa ba a karanta su dukkanin su. Allah ya saka mu kowa da alheri. Akwai Asma'u wadda ta ba da ta tura naira 10,000. Akwai Abdulaziz Hussein Abubakar 5,000. Akwai wata ɓoye Allah ko wani bawan Allah da turo ɗari a 5,000. Akwai Diwan Alhaji shi ma 5,000. Wani bawan Allah 5,000. Rukayya Muhammad 10,000. Bashir Muhammad 5,000. Hashim Nafi'u Kurfi 10,000. Habib 30,000. Adamu 10,000. Lawal shi ma 10,000. Ado Mansur Abubakar 5,000. Hassana Hassan 10,000. Muhammad Yarima Kaya 10,000. Sale Umar 5,000. Tukur 100,000. Wani bawan Allah 5,000. Sale Mas'ud Adam 5,000. Rukayya Usman 5,000. Aisha Sani Adam ita ma ta tuna ta ba a rubuta ko nawa ba, Allah ya saka alheri. Isa 5,000. Alhassan Sani 5,000. Maryam Lawal 10,000.
Zuwa yanzu an samu kuɗi sun kai, zuwa yanzu an samu kuɗi sama da miliyan 1,300,000. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Ya haɗa da waɗanda kila aka samu nan sun kai miliyan 1.5 ko sun fi ma. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Sai tambayoyi.
So mai tambaya ta farko yana cewa ya ji wata fatawa game da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, cewa idan mutum ya karanta wannan addu'a so 100, wai ko ya mutum ya yi sadaka da biliyan guda bai kai gare shi wajen lada ba. Malam, da Allah menene gaskiya wannan magana? Kuma da mutum ya karanta wannan tasbihin da ya karanta Alqur'ani, wanne ne ya falala?
Ɗaya na farko dai in fara da ta biyu, da karanta ta da karanta Alƙur'ani duk suna da falala, abubuwa masu falala, mutum bai taƙaita ga ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo da Qur'ani, shi ya zo da wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, kuma ya umarci a karanta 100 da safe kuma 100 da yamma. Wanda ya ce ya fi biliyan 1 zai yi ya ƙidanya abubuwan da aka ce ne ya ga biliyan 1 ba ta sayanta na 'yan tabayi da kuma samun lada, da kuma babu wanda ya zo da irin aikin da ya zo da shi kamar sai wanda ya zo da abin da ya fi wannan a wannan yini. Kila shi ne ya haɗa abubuwan da aka faɗi cikin hadisi, ya ce an haɗa sun fi biliyan 1, amma ba cikin hadisi maganar sadaka da biliyan 1 take ba. Zikiri yana da nashi falala, kuma sadaka ita ma tana da tata falala. Haka sai a dage a karanta Qur'ani, a yi zikiri, sannan kuma a yi sadaka. Wallahu ta'ala a'lam.
To mai wannan tambaya yana addu'a na farko ce Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana. Ba ku ci amin ba. To kuma ya sake addu'a ce Allah ya ba baba lafiya. Amin. Ya ce malam, tambaya ta a nan ita ce, malam, shin yana halarta ga masu yin harkar cryptocurrency su biya zakka ko su ba da zakka saboda yanayin kasuwancin su da suke yi a online businesses? Na biyu kuma ya ce mallam, a kwanakin da suka wuce Five Network ko pa ko Five dai, Five Network ya ba da kuɗi sosai. Ya ce hatta kai da ya samu 1.9 million. Ya zan yi in ba da zakka a cikin wa'annan kuɗaɗen da ya samu?
Duk wa'annan online businesses din suna da zakka inda mutum ya samu abin da ya samu, abin da yake ya ansa ne. Ya ayyuhal ladina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum. Kuma wannan duk yana shiga cikin tayyibati ma kasabtum. Don haka ana fidda zakkar su idan sun cika nisabi kuma aka kai shekara ɗaya. Wanda ya samu 1,900,000, inda lokacin da suka yi 1,900,000 sun shekaru, to shi ma zai fi san musu zakka, saboda fidda zakka da nisabin azurfa ya fi zama aslam bisa ga tsayawa sai nisabin zinari, sai an kai miliyan 8 da wani abu. Dama nisabin zakka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko dinari 20 ko dinari 200 ko dirhami 200, kuma yanzu dirhami 200 ba su kai miliyan 1,900,000 ba. Don haka in dai sun shekaru gare, to shi ma ya kamata ya fidda su zakka, sawa'an sun shekaru gare a matsayin kuɗi ko a matsayin kaya kayan ai converting suke a matsayin suka yi shekara, ko kuma ya haɗa wancan mudda da wannan mudda dukkanin su za su kai shekara, to ya kamata ya fi musu zakka, ya kasa 40 ya fidda kashi ɗaya. Wallahu ta'ala.
Sai mai wannan fatawa ta gaba ce, malam, ne hukuncin karatun Alkur'ani da fassara Hausa? Tambaya ta farko kenan. To ban gane.
Na gane me ke nufi.
Okay.
Abin da ke nufi kila transliteration, karantun Qur'ani da rubutun haruffa na baki. Lajinar da'ima ta yi fatawa cewa ya baya halatta, ba a yi. Saka ba a karatun Qur'ani da transliteration.
Na'am.
Injin alhamdulillah sai rubuta ALHA, sai a rubuta haka a ita tafiya da haruffan boko.
Na'am.
Qur'ani ana karanta shi ne kawai da haruffan Larabci, ba a karanta shi da transliteration. Allahumma sai ɗan koyo da aka koya mai domin ya gane, ana koya mai na Larabci, ana gwada mai wannan ita ce matsayin wannan. Amma in mutum ya ɗauki Qur'ani mai transliteration ya ce shi bai san baƙin Larabci ba amma ya san na boko. Wani ya zama bai san jimun ba, bai san ainun ba, bai san komai ba, amma ya san ABCD, sai a rubuta mai da ABCD ya karanta, abun baya halatta. Wannan ita ce fatawar lajinar da'ima, ita ce fatawar hay'atu kibarul ulama. Wallahu ta'ala.
To wannan tambayar ta biyu na cewa malam yana yawan jin ɓatanci da saƙon Allah a cikin zuciyarsa amma baya aikatawa. Yace kuma wallahi abin na damunsa sosai. Don Allah malam, me ya kamata ya rinƙa yi domin tahiyar da wannan abubuwa da ke cikin zuciyarsa?
In duk abin da ka ji na saƙon Allah da ya zo maka, in baka aikata ba baka da zunubi. Za ka shaiɗan kawai ya kawo maka, yi ƙoƙari ka yi mujahada, ka bar wannan tunani, ka fara tunanin wasu abubuwa, ka sa wa'azi, ka sa Ƙur'ani ka saurara.
Wannan ma yana da lada. Ka yawaita amantu billahi da yawan ambaton Allah yana tafiyar da irin wannan waswasi. Haka karatun tauhidi, a karanta littattafan tauhidi kuma a ta karantawa, ya kasance kayi nisa, ka san tauhidin uluhiyya, ka san tauhidin rububiyya da tauhidul asma'i was sifat. To wannan yana kore shubha. Dama shubhohi ga kawo wannan tunanin, babu abin da ke korar da shubha kamar karatun tauhidi da sanin tauhidi. Wallahu ta'ala.
Wannan yake cewa, malam, shin ruwan da ke zo ma mace kafin haihuwa suna da ɗaukar hukuncin jinin biki ko koko?
Jamhurin ulama, mafi yawan malamai, cikinsu akwai Ibn Qudama ya ambaci wannan a Al-Mughni, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen ya ambata a fatawoyi ne cewa zaki jini, ruwa da suke saukowa, abin da ke saukowa mace kafin haihuwa da kwana 2, ya kasance jini bai fara zuwa ba amma wani ruwa sun fara sauka, to matsayin wa'innan ruwan matsayin jinin biki ne. Wannan shine fatawan mafi yawan malamai. Akwai wasu kaɗan da suka tafi cewa a'a, sai jini yake sawa. Cikin wanda suka tafi cewa sai jini akwai Sheikh Nasiruddin Albani, amma dai mafi yawan malamai cikin su Ibn Qudama, Al-Mughni, duk sun kai cewa mafi yawan malamai sun tafi cewa zaki da yake zo ma mace kwana 2 kafin haihuwa, to hukuncin shi hukuncin jinin biki ne. Me ake nufi yanzu? In ga Ramadan ne tana azumi ya fara zo mata, azumin ta ya kare, sannan sallah ta faɗi gare ta. Ba kafin kwana 2 ta fara naƙuda amma jini bai fara zuwa ba, amma wasu ruwa sun fara fitowa, to sai mu ce to babu sallah akan ki kuma babu ranka ta, ta riga ta faɗi. Shine thamaratul khilaf. Gani yaushe ne, me fa'ida haka? Fa'ida haka gani cewa akwai salloli gare ta na wannan lokacin ko babu sallolin wannan lokacin. Kauli mafi inganci babu sallolin wannan lokacin gare ta. Wallahu ta'ala.
Na'am, wannan ce kunutin da ake yi ko kunutin wutiri, wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya koya ma Alhassan, Allah ya yarda da shi, ya ce idan mutum zai yi shi akan shi kawai zai tsaya ko kuma ya halarta mutum ya ƙara wata addu'a bayan shi?
Akwai malaman da ke cewa shi kadai ake tsayawa gare shi, ba a ƙara ba a ragewa, kamar yadda yake a mazhabar Imamu Ahmad, kamar yadda aka yi ga Imamu Ahmad cewa shi kadai ake ƙarawa, lafuzan da suka tuzgo su kadai ake ƙarawa, duk wani abu da ka ƙara cikin magana ce, kuma magana baya halatta a ƙara ta cikin sallah. Wasu malamai kuma wannan su ne mafi yawa suna ganin yana halatta a yi, musamman da abin da ya tuzgo na littafin Allah ko suna Annabi sallallahu alaihi wasallam da addu'o'i, babu laifi a ƙara da ita. Haka wanda ya tsaya bakin ita ɗaya bai ƙara komai ba, to wannan shine ƙarshen salafiyanci da tsayawa daidai da daidai. Wanda kuma ya ƙara ba a ganin laifi da wasu mafi yawan malamai su tafi akan ana ƙarawa. Wallahu ta'ala.
Oke guda. Mai wannan tambaya ce ta yi family planning kafin Ramadan ya shigo, da period ta zo mata sai ta riƙa ɗigowa ɗigo ɗaya ko biyu, kuma shikenan sai ta ɗauke sai gobe. Yakan zo da safe ko gab da shan ruwa. Ta ce to idan wannan ya zo wanda ba irin period ɗin ta saba ba, wanda ke mata roshin a da kafin ta yi wannan family planning, wannan ɗigon da ke ɗigowa yana kare azumi ko kuma za ta ci gaba da azumi?
Ya danganta. Idan ya zo miki daidai lokacin da ki saba haila, ke ko da yaushe da 25 da ƙarshen wata kike haila, tun tana canzawa kwana 2 kwana 3, da ƙarshen wata kike saba haila, daidai lokacin wannan ɗigon ɗaya ya zo miki, da roshin ya kai miki, amma yanzu saboda allurar da aka yi miki ko saboda wani implant da aka sa miki sai kasance yana zuwa ɗigo ɗaya ɗaya, to shine jinin haila. Za ki tsaya wannan lokacin, ko da in ya zo yau sai gobe yake zuwa, in ya zo yau da safe sai da daddare sai gobe ya zo, ko haka yake yi, su shine jinin haila, kuma za ki tsaya waɗannan kwanakin. Amma in ya kasance ba wannan lokacin ba ne, lokacin da kike haila kina jin kina zo miki yadda ya saba ko ba yadda ya saba ba, kin san lokacin da kike kuma yana zuwa. A da yana zuwa da yawa, yanzu ba da yawa yake zuwa ba, amma dai kin san lokacin da ki saba, yanzu ta ce ba ta jin zafin da take ji. To duk in malamai na magana irin haka suna magana kina jin raɗaɗi da zafi da ake ji na mai jinin haila. To in wannan kina ji ne na kwanakin da ki saba ji, haka ɗai wani lokaci sai ɗigo ya zo miki, to wannan ba a kula da shi a matsayin jinin haila, wannan jinin istihala ne, kuma baya hana sallah kuma baya kare azumi. Haka in maimaita miki, in yana zo miki daidai kwanakin da ki saba haila, kina jin alamun da kike ji na haila, ko da ya zo ɗigo ɗaya da safe ya ɗauke sai da daddare ɗigo ɗaya, ko ya zo ɗigo ɗaya yau ya ɗauke sai gobe ɗigo ɗaya, amma dai cikin waɗannan kwanakin ne, to matsayin jinin haila ne, baki da azumi kuma ba za ki yi sallah ba. In kuma a'a, na hailaki bayan ma kin sa wannan ana zo miki kwanakin da ki saba zo miki, yana zo miki, ko da ya canza ba da yake zo miki da ba ne, amma yana da lokacin da yake zuwa shine da alamu na raɗaɗi da zafi da kike ji, sannan ya kasance wannan a wani lokaci yake zuwa, to wannan jinin istihala ne ba jinin haila ba ne, kuma baya hana azumi baya hana sallah.
Wallahu ta'ala a'lam.
Shi kenan.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.